Take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mada miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuƙu faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alƙali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Labarin Zuciya. Masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, kuma sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Labarin Zuciya. A ci gaba da karanto muku littafin nan ne na Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul ta rubuto, da ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar Trust Radio. Sunana Zainab Alkali. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Yashek ya kawo masu Affan ziyara makarantansu, inda da murnanta ta gan shi kuma ta ƙarasa da gudu ta je ta rungume shi. Yanzu za mu tashi ne a shafi na 15. Ya na ke kaɗai, ina Ƙurratu Aini? Ya faɗi yana ɗan ture ta haɗe da waige-waige cikin sigar tsokana. Wallahi ya shakka ji tsoron Allah a dinga adalci, ta faɗi tana dariya. A'a, kin manta ne? Cewa zaki in ji tsoron mummunan fuskan kiɗin nan, ya faɗa yana mai jan kumatunta. Wallahi da kai nake kama, ta faɗi tana sillewa don ta san halinsa nan zai mintsile ta. Zuwa ta yi ta kira Afaf, wacce ta yi kamar an mata bishara da aljanna. Don yadda take kewan tsohon nan, ko iyayenta ba ta kewansa haka. Shi ma kasa jiranta ta ƙara soyayya ya tashi ya taro ta har yana ɗaga ta sama yana direwa. Ya ki Shek, na yi kewanka sosai. Da kalamanka nake kwana nake tashi, insha Allahu za ka yi alfahari da ni. Ta faɗi tana kwanto masa idanuwanta da wasu siraran hawaye. Hannu ya sa ya share mata, sannan ya jawo Affan. Duk suka zauna. Labarai dai nasihu yayi ta basu har iyayensu suka iso. Sun yi mamakin ganin Yashek a makarantar, sannan sun yi murna ƙwarai. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, su Affan sun fi kowa ganin daɗewan wannan rana. Yayin da iyaye, abokan arziki suka ga saurin zuwan ranar. Taro ake yi na yaye ɗaliban kwalejin gwamnatin tarayya ta 'yan mata da ke birnin Zaria. Ɗaliban da za a yaye sun sa fararen kaya, wasu leshi, wasu shadda, wasu kuma yadi. A ɓangaren su Afaf kuwa, takakkiya ya Shek ya yi har Malaysia ya siyo musu samfarin leshi da suka nuna suna so. Sun fito abinsu shar 'yan mata, kamanninsu da kakansu ya ƙara fitowa tun ba Afaf da yakan ce tana ɗabi'u irin na mahaifiyarsa ba. Hakan na daga dalilin da ya ƙara masa ƙaunarta a zuciyarsa. An yi taro an ba da kyaututtuka, inda Afaf ta kwashi kyaututtuka marasa adadi kasancewarta wacce tafi kowa ƙoƙari. Shugaban ɗalibai kuma Amira, kusan duk kyauta sai dai a kira Afaf Ahmad Adam. Ɗalibai kuma sun fara tafi da ihun "A cube, A cube." Iyaye da abokan arziki har ma 'yan uwa sun yi farin ciki sosai. Yayin da ya Shek nan wajen ya musu albishir ɗin zuwa aikin hajji shekaran nan a matsayin gudunmawarsa na hazaƙan da suka yi. A nan aka fara samun mahassadan da suka gagara ɓoyewa, don kuwa 'ya'yan farfesa kuma babban ɗaga ya Shek sai da ya kai ga furtawa. Aka rama lahu, wannan kyauta baka ganin zai raba kan jikokinka, ganin babu wanda aka taɓa ma irin wannan kyauta? Ya faɗi yana mai ciccijewa da ɗaura fuska. Awwalu, faɗa min duk cikinku tun daga kanka har Ahmadu da su kansu zuri'anku wanda ya taɓa gwanintar da suka yi. Don Allah su fi Najeriya rabewa, ya faɗi a fusace. Haka dai aka watsa taro, wasu na murna cikinsu fariƙal, yayin da wasu na zaune jugum-jugum, cikinsu ya fi gawayi zama baƙi ƙirin. Ko da aka koma gida zancen bai mutu ba, sai ma ruruta shi ake. Sauran matansa suka tada rigima, faɗi suke. Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mada miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so. Haka suka yi ta sakin magana. Take ya ƙudura biya musu umara ba kafin zuwa hajjin. Azumi na da 20 jirgin su ya ɗaga zuwa Saudiya, a gidan Yashek na birnin Madina suka sauka, inda suka je suka yi umaransu sannan suka koma. Nan suka yi idi da bakin sallah.
Sun zagaye garuruwa musamman masu ababen tarihi. A daren 5 ga watan Shawwal sun sha ruwan azumin da suka yi na ramako, yayin da Yashek ya sha na sitta Shawwal da ya fara. Bayan sallar Isha'i ya zauna a cikinsu, yana hira sosai inda ya ba su sirrukan zaman duniya, wacce ce ita ce riko da aikata ibada ingantacce, da yawaita addu'a da fawwala ma Allah al'amura. Can Afnan ta tashi ta koma ɗakinsu ta bar Afaf da Yashek na hira, ba alamun ko ɗigon barci a idansu. Suna hiran nan bacci ya kwashi Afaf a gefen Yashek. Farkawa ta yi saboda wani sanyi da ta ji na shiganta. Tashi ta yi ta zauna a firgice ganin inda take ya sa ta yi murmushi. Ko minti 30 ban yi da bacci ba, ta faɗi tana mai juyawa ta kalli Yashek. Fuskan shi cike da murmushi, alamun barci ya kwashe shi shi ma. Tabashin da ta yi don tada shi ya sa ta yi saurin ɗauke hannunta, jikin shi ya ɗau sanyi ƙararau. Sanyin jiki na cikin alamun fitar rai daga jikin mutum tun ba daga ƙafa ba, ta nuna kalaman Sheik lokacin da yake koyar da ita a kamul janaza. Nan ta yi namijin ƙoƙari wajen duba numfashinsa inda ta tabbatar da rai ya yi halinsa. Addu'o'in rufe idon gawa ta yi sannan ta rufe shi. Ta ɗauki waya ta kira iyayenta ta sanar musu, kana ta shiga ɗakinsu ta taso Afnan. Cikin ƙarfin hali suka yi masa wanka, suna kuka suka suturta shi kafin asuba, bakinsu cike da addu'a. Kamar ya Shek ya sani yake yawo da likkafani, ya kasance kullum cikin shirin mutuwa. Allah ya ji ƙinka ya Shek, Afaf ta faɗi hawaye na zubo mata. Sun raya daren suna masa addu'a na dacewa da rahamar Allah. Sai da suka kammala duka sannan suka shiga mamakin ƙarfin hali irin tasu da kuma taimakon Allah da suka samu yayin da suke wanke shi. Daga nan suka shiga masa addu'ar neman gafara da rahamar Ubangiji. Kasancewar yinin Juma'a, bayan sallar Juma'a aka sallace shi a masallacin Annabi, aka kai shi gidansa na gaskiya. Yankar ƙauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maitan Amina na nan ko bayan ƙasa ya rufe mata ido? Sun kashe Shek, faɗin uwar gidansa Hajiya Aina'u yayin da sanarwar mutuwar Shek ya isko su. Zama ta yi warwas a ƙasa tana wani gunjin kuka sai ka ce an tada injin motar da aka cire salansa. Nan ta fara samun matsaya, suna kuka suna jefa magana har sai da autanta Ashir ya kwaɓa musu. Haba Hajiya, ko dai menene silan ajalin Alhaji, haƙo shi ba zai dawo da shi ba. Asali ma dai mun san irin mutuwan da Alhaji ya daɗe yana ma kansa fata ne yayi. Allah ya harhamshe shi ya amshi baƙoncinsa. Hakan ne ya dakatar da faɗe-faɗen da suke ta yi, kasancewar Hajiya Aina'u irin matan nan ne masu bauta ma yaransu, sannan ita ce sitiyarin da ke juya sauran matan. To madalla masu sauraron mu, ku dakace mu, muna dawowa nan ba da jimawa ba. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin namu na Labarin Zuciya a cikin littafin nan na Gidan Aure Na. Yanzu mu dora ne daga inda muka tsaya. Ranar Asabar su Afaf suka diro Najeriya, nan sabon koke-koke ya fara don da yawa a cikin dangi sai su ga kaman Afaf suke fashewa da kukan. Ita kotun hawayen da ta yi sanda suke wankan gawa bata sake ko hawaye ba. Sai ajiyar zuciya take, hakan har ya ba mahaifiyarsu tsoro. Nan ta zaunar da ita ta yi mata wa'azi mai tsawo haɗe da amfani da kalamai na kwantar da hankali. An yi zaman makoki da su Afaf an watse bayan an yi addu'ar ranar da ya yi kwana 7. Duk suka koma bakin aikinsu, masu makaranta suka koma, waɗanda suka yi aure nesa duk suka koma, suna masu juyayin rashin da suka yi. Matsalar farko da su Afaf suka fara fuskanta bayan rasuwan Yashek shine matsi daga yayyin mahaifinsu akan su fito da miji ya aurar da su.
A cewar su, sauran yaran su mata suna aji huɗu ko aji uku na sakandare ake aurar da su. Don haka ba su ga dalilin da zai sa a bar su ba, duk da sun saba ma al'adar gidan. Sun kammala sakandare ba tare da kasancewarsu a ɗakunan mazajensu ba. Afnan ji ta yi hukuncin ya yi daidai da kasancewarta tana soyayya da ɗan yayar Farfesa, sai kawai ta tsaida shi a matsayin miji. Nan fa aka shiga farin ciki kasancewar za a yi tuwansu miyansu a bikin. Nan fa suka ƙara matsa ma Afaf, ita kuma ta watsar da zancen kamar bata san ana yi ba. Don ta sha alwashin kammala karatunta kafin ta yi auren, kuma tun ya Shek na da rai yakan jinjina ma alwashinta don ya kasance ba zan ƙi hakan ba, amma ki sani in har miji ya zo za ki yi auren kina makaranta, don aure baya hana karatu, karatu baya hana aure. Nan fa aka fara turo mata mazaje wa'inda suka cancanta da wa'inda basu cancanta ba. Duk a sunan ta rasa mijin aure kada ta yi kwantai. Duk matsin da ake mata doɗa kunnuwanta ta yi ba tare da ta saurari duk wani saurayin da ake cinno mata ba. Bayan fitowar sakamakonsu wacce ta yi kyau ta faranta ran iyayensu, suka samu gurbin karatu a Jami'ar Ahmadu Bello. Inda Afaf za ta karanci fannin jinya, nursing science, yayin da Afnan za ta karanci public admin. Nan ma da ƙyar aka bar su suka je, don fin ƙarfin da aka tashi gwada ma mahaifinsu sai da ya ɗan nuna tsaurin ido ya ce, "Alhaji Auwalu, duk da kasancewar ka babba, babu inda musulunci ya ce ka yi iko da ni ko ‘'ya'yana bayan kasancewar ina raye, kai ko mutuwa na yi Allah ya isa akan duk wanda ya takura wa ‘'ya'yana wai su auri wanda ba su so, wa'inda ba su suka kawo ba da sunan suna so ba. Ko duk cikin babukan auren da ya zo a hadisi da fiƙihu, ban sani ba ko ka taɓa cin karo da babin auren dole? Au, Ahmadu, har ka isa ka tunkare ni da maganar banza, wai kai a dole ka haihu? Kai huɗu kawai da ka ajiye, ni nawa Allah ya bani kafin zuwan naka. To wallahi ka sani idan aka kwaso mana wani abun kunya, ba wacce ta kawo kaɗai za ta bar gidan nan ba, har kai ne wallahi. Don kun ga ya Shek babu? Dama an ce mutuwa mai tonon asiri, ga irin ta nan ya fara bullo mana." Takaicin maganarsa ya sa Profeso Ahmad juyawa ya wuce ɓangaren shi ba tare da koɗar ba. Bayan 'yan biyu sun kammala biyan kuɗin makaranta da duk wani rijista, suka fara zuwa ɗaukan darasi. Direba ke kai su ya je ya ɗauko su, duk da bambancin wajen ɗaukan darussan. Affan na Samaru ne yayin da Afan take yi a Kwango. An yi bikin Afnan bayan kammala aji ɗaya a jami'a. Afaf ita ce ruwa ita ce tsaki a bikin. Auren ne ya sa Afaf fara tunanin auren saboda kewan 'yar uwarta da take yi da kuma cin fuskan da take samu daga 'yan uwan mahaifinta. Babu dama ta fita ta dawo ko kuma karatu ya kai ta dare, sun dinga sakin kalamai masu zafi da muni akan ta kenan. Tun abin baya damunta har ya fara damunta. Ana cikin haka ta haɗu da Aminu, sun haɗu a makarantar inda ya je masters ɗinsa a fannin gine-gine. Sun fara gina alaƙarsu a matsayin abokai, sukan gaisa a waya har dai ya juye zuwa ga soyayya. Abu ɗaya ya ɗauki hankalinta da shi, gaskiyansa da rashin ɓoye-ɓoye. Gadaga zai faɗi magana ko hakan zai ɓata ma mutum rai, matuƙar gaskiya ce zai faɗi. Ga ilimin addini ga na boko. Aminu ba kyakkyawa bane amma yana da ɗaukan wanka. Sannan yana da cikar zati, hakan ya sa masa kwarjini sosai. Ɗaukacin iyalan Yashek babu wanda bai san Aminu ba, kowa na yabansa da faɗin alkhairinsa. Wanda hakan ya kawo shiri tsakanin Afaf da iyayenta maza. Dama can rashin aurenta ya sa suke jin haushinta, amma da yawansu na nan akan turban ƙaunarta. Don a cewarsu wajibinsu so abin da ubansu ya mutu yana ƙauna. Sun yi soyayya na tsawon shekara 2, kullum yana jinjina mata irin son da yake mata da kuma aukin tsara mata irin soyayyar da za su yi bayan aurensu. Hatta sunayen yaransu sai da suka tsara da irin tarbiyyar da za su ba su. Kwatsam sai sanarwar ɗaurin aurensa suka gani bayan labarai na gidan talabijin ɗin NTA Zaria. Ranar fa gidan ya kaure da hayaniya da salallami, 'yan baƙin ciki kuwa faɗi suke. Ba dole ba? Me zai yi da raguwar maza? Haka dai dangi suka dinga yada maganganu iri-iri. Faɗin tashin hankalin da Afaf ta shiga ma ɓata lokaci ne, don sai da ta yi kamar hauka. Kuka kuwa sai ya zama mata babban masoyi, don yadda ta ƙwallafa rai akan Aminu da ganinsa a matsayin mijinta ya fi ƙarfin tunani. Abu ɗaya ke kwantar mata ta hankali. Duk da ta tuna cewa daidai da hannunta ba taɓa yadda ya riƙe ba, da shi kenan ya mata babban cuta mai wuyar magani. Da taimakon addu'a tsayuwan dare ta samu ta iya manta cin amanar Aminu, sannan rabuwa da Aminu ya zama mata kamar ɗauke ruwa. Babu namijin da ya zo ya ƙara cewa yana son ta. Addu'o'inta duk ya tafi akan Allah ya bata miji na gari da zai kula da ita da 'yan uwanta. Silar haɗuwa. Shiru take ji kamar malam ya ci shirwa, hankalinta a tashe, baccin targagge. Yayin da sujjadanta suka tsawaita sa'ilin da ta ga ƙannenta da yara biyu, wasu uku sa'o'inta duk sun yi aure, yaransu sun kai ga ƙwaila.
Duk wani addu'an biyan buƙata ta haddace su. Sadaka take badawa gwargwadon ƙarfinta, ita dai Allah ya dube ta da idon rahama ya bata miji na gari. Tunda dai bokon da take hari ta samu, don sauranta watanni ta kammala bautan ƙasa da take yi a asibitin koyarwa ta Jami'ar Ahmadu Bello. Takan ce da iyayenta, "Anya ba za mu je a duba ni ko aljanu gare ni ba, kila kuma ma asiri ne fa." Da ta fara faɗin hakan, farfesa ne mai ƙarfin halin kwaɓa mata yakan amsa mata da cewa, "Kash, masu sauraro, gashi mun ɗauko karatu, sai dai lokacin da aka ɗibar wa shirin ya riga da ya kawo jiki. A madadin marubuciyar wannan littafi na Gidan Aure Na, Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul. Sunana Zainab Alƙali da na karanto nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Trust Radio. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.